نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ɗin a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin da aka fi sani da Masjidul Khairat da ke unguwar Rijiyar Zaki a cikin garin Kano. Mun haɗa wannan yammaci na ranar Alhamis, 2 ga watan Rajab, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 2 ga watan Januwari shekara ta 2025 miladiya. Wannan shine karatunmu na farko a cikin wannan sabuwar shekara ta miladiya, kuma shine karatunmu na 33 a cikin wannan littafi. Abin da ya kamata duk ɗan adam ya sa a ransa, wannan shekarar za ga an ce 2021 ta wuce, 22 ta wuce, 23 ta wuce, 24, yanzu muna cikin 25. 25 yanzu mun fara, wanda zai kai ƙarshen ta ba wanda ya sani sai Allah. To wannan abin da yake nuna ma shine daga 2024 zuwa yau, to ka ƙara matsawa zuwa ga kabarinka da shekara ɗaya. Idan da sauran shekara 20 ka mutu, yau saura 19. Kuma Allah baya gaggawa, a hankali a hankali a hankali zai ɗebe. Shi yasa ya ce kullu nafsin da'iqatul maut, duk wata rai sai ta ɗanɗana mutuwa. Kullu man alaiha fan, duk wanda yake bayan ƙasar nan sai ya ƙare. Kullu shay'in halikun illa wajha, komai sai ya halaka banda Allah. To wanda wannan yana nuna cewa wata ran dole zaka mutu. Shi yasa na sha karanta mana wani baiti, wani ce mana albaqa'a taqallubu shams wa ghurubaha min haythu la tumsi. Abin da ya hana kawai a dawwama a wannan duniyar shine rana ta fito ta nan ta faɗi ta nan. In ana yin rana ta fito ta nan ta faɗi ta nan, wata in ta fito ta nan kafin ta faɗi ta nan an kai ka lahira. Wata rana in ta faɗi ta nan kafin ta fito ta nan an kai ka lahira. Wai wani ya ce lil mauti fina sihamun ghairu mukhti'atin man fatahu al-yawma sahmun. Yace mutuwa tana da wani mashi, mutuwa tana da wani mashi, mashin nan baya kuskure. In ka ga yau ya wuce ka, shine man fatahu al-yawma sahmun. Idan wannan mashin na mutuwa ka ga ya kubce ka yau, to lam yafuthu gadan, gobe kuma ba zai kubce ma ba, kai zai dira akan ka. To ga wannan na mace zaka tafi lahira. Man lam yamut aftatan yamut haraman lil mauti ka'sun wal mar'u za'iquha. Duk wanda bai mutu yana matashi ba, in ya tsufa zai mutu. Ita mutuwa wani kofi ne da kowa sai ya kwankwaɗi ruwan ciki. To menene mafita? Wallahi mafita abu biyu ne: imani da aiki na gari. Imani da aiki na gari. Wannan duniya da kake gani ba komai bace. Kar ka yadda wannan duniya ka sa kai watsi da lahirarka. Duk shekarun da kake da shi, wani ya taɓa mutuwa a wannan shekarun. Wani ya mutu yana ciki, wani shekara 1, wani shekara 2, wani shekara 10, wani 20, wani 30, wani 40. Kuma tun da gane mutuwa tana nan tare da kowa kuma ba ta da lokaci, sai ka haifi ɗa sai ya mutu sai ya bakka. Wannan abu ne da ya sha faruwa. In bai faru da kai ba, ya faru da wani. Za a iya haifi ma ɗa yau ya mutu yau, kai kuma ka ƙara shekara 40 nan gaba ko 50. To da haka abin da ya rage mana shine kawai imani da aiki na gari. Kullum mu ringa koyon wannan addinin, kuma mu ringa yin imani muna aiki na gari. Da za ke ban labarin wani bawan Allah ya rasu. Bawan Allah ina da alaƙa da shi, domin shi ina da yaya tana da miji, to wan mijinta ne. Da ya zo zai mutu a hannun ‘yar yaya ta ya mutu. Da zai mutu sai ta ce mai ya ce la ilaha illallah. Yana gama cewa la ilaha illallah sai hamma kawai sai mutu. Wannan bawan Allah tun da na san shi a mutumin kirki na san shi.
Sai nake ce mata, da ke ce mai la ilaha illallah ya faɗa? Ta ce yana faɗa sai hamma sai mutuwa. Na ce to dama ai mutumin kirki ne, dan ya cika da kalmar la ilaha illallah ba za a yi mamaki ba. To in kana so ka cika da la ilaha illallah, ka zama mutumin kirki. Shi sa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Ya ku dan ɗaukar imani, ku ji tsoron Allah, ku yi tattali, ku duba abin da za ku gabatar dan ranar gobe alkiyama. Ku ji tsoron Allah, Allah masani ne game da abin da kuke aikata. Shi sa Sayyidina Umar kullum sai ya dinga gaya mutane, inda zaka je ƙarƙashin tafsirin wannan aya cikin Ibn Kathir da sauran littafan tafsiri, za ga maganar hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, ku ya kanku hisabi tun kafin a yi muku hisabi. Allah ta'ala ya sa rayuwar mu ta amfane mu, Allah ya tsawaita rayuwar mu, kyautata ayyukan mu, Allah kuma ya sa mu dace. الحديث الرابع عشر بعد المئة. Na wani 14 ne, ban san kuna nawa ne maga, saboda ni na 14 ne. Yawa kuna ku na 118 ne, naku na 118, na 114. عن عبد الله بن عمر وأبي هريرة رضي الله عنهم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: إذا اشتد الحر فأبردوا عن الصلاة فإن شدة الحر من فيح جهنم. Wannan hadithin riwaya Abu Huraira wacce take Bukhari da Muslim sun ruwaito. Imam Bukhari ya fitar da shi a cikin Kitabu Mawaqiti Sala, Muslim ya fitar da shi a Kitabul Masajid wa Mawadi'is Sala. Amma hadisin Abdullahi dan Umar da aka ce an Abdullahi Ibn Umar, to wannan Imam Bukhari ne kadai ya fitar da shi a hadisi mai lamba na 533 da 534. Mun gane wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisin yake cewa idan ishtadda al-harru, idan tsananin zafi na rana yayi yawa a lokacin sallah, muna gane za a yi sallah amma a tsananin rana, fa abridu ani sala, sai ku sanyaya wannan sallar. Ga tsananin zafi, ga za a yi sallah musamman ta azhar, tunda wannan nassin hadisin ya ce azhar, to kuma ga tsananin rana, to sai aka ce ku sanyaya wannan sallar. Ku sanyaya ta kamar yaya? Ma'ana ku ja ta zuwa lokacin da tsananin zafin rana zai yi sauƙi. Fa inna shiddatal harri min fayhi jahannam, domin tsananin zafin rana daga huci ne na wutar jahannama. In wuta ta numfasa, to sai a samu tsananin zafin rana. Mun gane nan? Da haka idan ana tsananin zafin rana su ake wato a sassauta lokacin, a ɗan ja lokacin zuwa lokacin da rana za ta rage zafi, saboda addinin musulunci addini ne mai kulawa da matsalolin mutane. Abinda za mu koya daga wannan hadisin, annal ibrada mashru'a inda wujudi shiddatil harri, sanyaya sallar shari'a ta kawo shi in an samu tsananin zafi. Sannan wannan abu na biyu da wannan nuna anna hadhihi shari'ata muyassiratun sahla, wannan shari'a ta mu ta musulunci mai sauƙi ce, da haka tana duba da matsalolin mutane. Abinda mazhabar Ahlus sunna da kuma zahirin hadisi ya nuna anna shiddatal harri min fayhi jahannama haqiqatan, tsananin zafin ga ana tsananin zafi to wutar jahannama ce ta huci, domin ai hadisi sahihi ya tabbatar da wannan cewa rana wato wuta ta kai ƙara gurin Allah, sai Allah ya ba ta tana yin zafi da yawa ta bunƙasa, sai Allah ya ce ki ringa yin numfashi sau biyu. To shine ɗayan numfashin shine za a ga tsananin zafi, ɗayan numfashin kuma shine za a ga tsananin sanyi. Sannan abu na huɗu, dalilun ala anna jahannam makhluqatun mawjuda, wannan dalili ne da ya tabbatar ma amma gama halittar wutar jahannama tana nan jira take kawai aji. Ranar alkiyama za a zuba mutane, a zuba mutane, sai a ce mata kin cika? Wa yawma naqulu li jahannama hal imtala'at, kin cika ne wutar jahannama da ce ya Ubangiji hal min mazid, ya Ubangiji a karo min daga cikin mutanen da ba su gama shiga ba. Don haka mutum ya dage tsiratar da kansa daga wuta. Abu na biyar, hadha alhadithi aslun lil qa'idati alfiqhiyya, Wannan hadisi asali ne daga wata ka'ida ta fiqhu. Menene ka'ida? Shine al-mashaqqatu tajlibu at-taysir. Duk inda aka samu tsanani, to ita kuma shari'a sai ta yi sauƙi. Ku kula da shari'ar musulunci, bai tsanani sai aka ce ka ajiye azumin, bayan sallah sai ka rama a wasu kwanakin. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Abu na ƙarshe, husnu ta'alimin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam haythu yaqrinu al-hukma bi bayani hikmati liyatma'inna al-qalbu bihi wa ya'lama sumuwa shari'atul islamiyya. Wato bayani yake haɗa hukunci da bayanin dalili. Nan gurin da ya ce idan tsananin zafin rana ya faru ku sanyaya sallah ɗin, kaga wannan shine hukunci. In an shiga tsananin rana ana sanyaya sallah. To wannan sanyawa me dalili? Aka ce saboda tsananin zafin rana daga wutar jahannama ne, daga huci ne na wutar jahannama. Muna gane ha? Dan haka sanyayawar shine musamman ana magana ne akan sallar azhar, saboda hadisin Bukhari, hadisin Abu Sa'id al-Khudri da ya ce ku sanyaya sallar azhar saboda ita tafi tsananin rana. An gane? To sai a ja lokaci. In kun yi ta 12:30 ko da 40 ko ƙarfe 1, a lokacin ana cikin tsananin rana, amma da za a kai ta 1:30 kuma za a samu sauƙi, to a kai ta 1:30. Kai in sai an kai ta ƙarfe 2 sannan za a ɗan samu sauƙi, a kai ta ƙarfe 2. To matsalar da muke samu, sai muke kasa fahimtar addini yadda yake. Shi lokacin sallah ba ta aka dole ƙarfe 1 ba. Ba wanda ya ce dole ƙarfe 1, ba kuma wanda ya ce ƙarfe 2. In ka ce ƙarfe 1 kuskure ne, in ka ce ƙarfe 2 kuskure ne. A'a, akwai sallah cancanjawa yake. Amma dai ka ce dole ƙarfe 2 kullum, amma mutane sun zo suna yi ƙarfe 1 ko 12:40 haka, ka ringa cewa sallar yan izala ce. A ko duk littafin fiqhun da ka karanta, magana ake akan zawali, ba magana ake akan lokaci ba. Ba magana kai, sorry, ake akan ƙarfe 2 ko ƙarfe 1 ba. Allah ya samu dace. الحديث الخامس عشر بعد المئة عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من نسي صلاة فليسلها إذا ذكرها، لا كفارة لها إلا ذلك. وتلا قوله تعالى: وأقم الصلاة لذكري. ولمسلم: من نسي صلاة أو نام عنها فكفارتها أن يصليها إذا ذكرها. Wannan hadisin Imam al-Bukhari, hadisin Anas, Imam al-Bukhari ya fitar da shi, riwayar farko kenan a cikin Kitabu Mawaqiti Sala. Muslim ya fitar da shi a Kitabu Al-Masajid wa Mawadi'is Sala. Muna gane ha? To abin da za mu lura da shi, inda aka ce wa aqimis salata li dhikri, sun da ce thumma watala qawluhu ta'ala wa aqimis salata li dhikri, haka aka ce ko? To wannan laisa inda shaykhani, baya a cikin riwayar Bukhari da Muslim gaba ɗaya. Da haka yana cikin Muslim. A cikin Muslim ma cayi fa inna Allaha yaqulu, ba wa tala qawluhu ta'ala ba. An gane? Cayi fa inna Allaha yaqulu. Riwaya ta biyu kuma tana cikin Muslim. Muslim ya fitar da ita a kitabul masajid wa mawadi'is salat. To mun kallo na hadisin na Anas. Anas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man nasiya salatan, duk wanda ya manta wata sallah, asuba ce, azhar ce, la'asar ce, magriba, isha, sai ka manta ba kai ba, sai ce falyusalliha idza dhakaraha, sai ka yi ta a lokacin da ka tuna. Misali, jiya na manta ban yi sallar azhar din jiya ba, sai yanzu na tuna, to haka yanzu ne zan yi ta. Shine falyusalliha idza dhakaraha, sai ka yi wannan sallar a lokacin da ka tuna. La kaffarata laha illa dhalik, babu kaffara gare ta sai wannan. Wannan shine kadai zaka yi ya zanto cewa ka rufe wancan kin yinta akan lokacin. Da haka in dai ka manta sallah, to lokacin da ka tuna shi zaka. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa wa aqimis salata li dhikri, ku tsayar da sallah don ambatona, don tunani. Ma'ana ka tuna baka yi sallah ba, to sai ka tashi kai sallah. A riwayar Muslim ce man nasiya salatan aw nama anha, duk wanda ya manta sallah ko ya bacci bai yi ba. Ana mantawa taran, zaka iya manta, ka shiga wani sha'ani sai ka ɗauka kayi la'asar, alhali baka yi ba, sai bayan an yi magariba kuma ka tuna baka yi la'asar ba.
To da kai a lokacin da ka tuna, lokacin zaka tashi kai la'asar din. Da alamun gane? Ko kuma kai bacci ba kai ba. Misali, ka kwanta baccin rana, misali ne, ka kwanta baccin rana kafin azahar, amma ka kwanta, aka yi azahar baka farka ba, aka yi la'asar sannan ka farka, to ai ka manta da azahar ɗinka. To a lokacin da kai baccin nan kana farka, to lokacin ne lokacin sallah, sai ka yi shi lokacin. Fa kaffaratuha an yusalliha idza dhakaraha. Kafarar manta sallan nan da kai ko baccin da kai ba kai ba shine ka sallace ta a lokacin da ka tuna ta, shine lokacin ta sai ka yi ta. Mun gane? To a nan za mu fahimci cewa akwai dalili guda biyu, tunda malamai suna da saɓani kamar yadda za mu karanta kan cewa mutumin da ya bar sallah bai yi ba da gangan, yanzu a ce yau da la'asar kana sane la'asar ta yi, kila kana kallo, kila kana ball, kila kana yin wani abu da kake gani yana da muhimmanci a gurinka, amma ba wai baka san lokacin sallar bai yi ba har lokacin sallar ya wuce. Kaga wannan ai ba uzuri na shari'a. To malamai sai suka ce, me matsayin wanda ya wannan? Jumhurin malamai suka ce wanda ya wannan yana da ya aikata kaba'ir, manya-manyan laifi, wanda Allah ya ce in zaka shiga aljanna sai ka daina yin su. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. Lala mun gane? Wasu kuma daga cikin malamai suka ce ai ka fita daga addini da gangan, ba bacci kai ba, ba mantawa kai ba, ba wani abu ne na hidimar musulunci ya zo ya shige ma gaba wanda in ka bar shi za a iya samun matsala, shi sa ka ci gaba da yin sa har lokaci wuce, kamar yadda wannan ya taɓa samun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lala mun gane? To masu gida na biyu, waɗancan sun ce kayi zunubi mai girma, amma waɗancan suka ce kayi ridda, saboda manzala sallama ya ce bainar rajuli wa bainar shirki wal kufri tarku sala, tsakanin mutum ya zama mushriki da kafiri shine ba sallah, to kai ka bata. To wannan ya ja malamai suka tattauna, shin masu wannan ra'ayin, shin sallah nawa mutum zai bari ya zama kafiri? Inda ce in ka bar sallah daga ka zama kafiri, wasu ka ce ɗaya, wasu ka ce uku, wasu ka ce biyar, wasu ma biyu. Sai aka ce ai in dai ka batta wannan sallar, muna gane ha? To waɗansu na ganin kawai ka fita daga addini, da haka yanzu babu ramuwa. In aka ce ka riga ka yi fita daga addini, to ba ramuwa. Muna gane ha? Ba za ka rama ba. Shi sa malamai suka ce to yanzu mutumin da ya bar sallah da gangan lokacin ta fita zai rama? Jumhuru suka ce eh, za ka rama. Wasu kuma ce kaga dole suka ce za ka rama, to suna kallon ka ne a matsayin kayi zunubi mai girma, baka fita daga da'irar addini ba. Amma waɗanda suka ce ba za ka rama ba, sai dai kai ta istighfari, kana tuba, kana nafilfili, to suna ganin wancan hadisin na bainar rajuli wa bainar shirki wal kufri tarku sala ya hau kanka. Kuma wannan shine ikhtiyar na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da Ibn al-Qayyim. Ibn Taymiyyah a cikin al-Ikhtiyarat yake cewa wa tariku salati amdan, mutumin da ya bar sallah da gangan, la yushra'u lahu qada'uha, ba shar'anta masa ya ramu wannan sallah ba, wala tasihu minhu, in ma yayi bace ba, bal yukthiru tatawwa, sai dai yawaita yin sallar tadawwi. Wa huwa qawlu ta'ifatun min as-salafi, wannan magana ce da kafin Ibn Taymiyyah akwai wanda suka yi ta, kamar Abi Abdurrahman sahibi Shafi'i, kamar Dawud az-Zahiri da wanda suka bi shi. Har malam ya ce wa laysa fil adillati ma yukhalifu hadha bal yuwafiqu, ba wani dalili da yake saba wannan, bal ma yana tabbatar da wannan. Shi sa Ibn al-Qayyim yayi dogon bayani akan wannan. Sadiq Hassan Khan shi ma ya bayani, ya ƙarfafa wannan ra'ayin a cikin Rawdatun Nadiyya, ha kuma Sheikhul Albani. Da haka barin sallah da gangan akwai hatsari. Shi sa zaka sallah ba uzurin daina yin. Yanzu misali, Kuna tafiya a mota, kun yi hanya Abuja, kun yi hanyar Lagos, lokacin sallah yayi, kuma in kuka bari kuka ce sai kun je can lokaci zai fita, to dole ku yi ta a mota. Dole ne. In a jirgi ne ma dole ka yi ta a jirgi. Jirgi akwai banɗaki, zaka shiga kai alwala, ka dawo ka zauna akan kujerar ka kai sallah. Ka ringa ima'i, ruku'u ka dan sunkuya haka, sujuda ka sunkuya sama da haka, zaka ringa yin sallah. Amma ba a yadda ka bari lokacin sallah ya fita ba kai sallah ba, saboda sallah tana da lokaci. Malamai suka ce in dai yin sallah kafin lokacin ta bai yi ba, to in ka yi ta bayan lokacin ta ma ya fita, to ba ta ba. Sai dai idan kana da uzurin shari'a, shine mantuwa, shine bacci, shine wata hidima da ta zama larurar addini ce. Ina ce larurar addini, irin hidimar da in ka bar ta za a iya cutar da addini ta wannan hanyar, to za ka iya barin sallah. Misali yanzu sai aka zo aka ce ana yin zaɓe tsakanin musulmi ne da arna. Wannan ɗan takarar musulmi ne, wannan kuma arne ne. In ka tafi ka bar wannan akwatin, arnan na iya amfani da wannan su zuba ƙuri'u a ciki, a kayar da waɗannan musulmin, arne ya hau ya cutar da ku. In dai akwai wannan, to sai ka bari sai ka kai gaci ga wannan aikin. In abin da kake yi ba zai baka ka suranta sallar ka yi ta ba, to sai ka ƙyale sallar. Wannan abu ne da ya shafi al'ummar musulmi baki ɗaya. In an gama daga baya sai kai sallar daga baya, wannan babu laifi. Kamar fagen daga, an je yaƙi tsakanin musulmi da kafirai, in ka tafi za a iya karya musulmai, to kar ka tafi, tsaya sai kun karya arnan, ko da lokacin sallar zai fita sai ka je kai sallar ka. Amma akwai yanayin da zai iya bayar da ai sallar ko da ana yaƙin za a yi. Shi yasa muke da salatul khawf wanda za mu karanta a gaba. To da haka ake fahimtar addini. Mun gane nan? Fiqhun da ke cikin wannan hadisi, abu na farko, annan nisyana yaqaw 'ala al-mukallafin wal ma'sum man asamahu Allah. Mantuwa tana iya fada kan duk wanda shari'a ta hau kansa. In ga mutum bai ba, to Allah ne tsare shi. Abu na biyu, wujubu ada'i salati fi haqqin nasi laha wa dhalika 'inda tadhakkuriha. Mana shi wanda ya manta bai sallah ba, in ya zo yi ada'i yake ba qada'i ba. Mana kamar yana yin ta ne a lokacinta, ba wai ramuwa yake ba. Amma wannan yana faruwa ne lokacin da ka tuna. Abu na gaba, haka ma mai bacci. Abu na gaba shine la kafaratan za'idatan ala ada'i sala. Ba za a zo a ce tunda ka manta sallah la'asar ba kai ba, sai yanzu ka tuna kai ta yanzu, to ba ƙara ma komai ba, ita za ka yi tunda mantawa kai. Ba ƙara ma komai ba, ita za ka yi tunda bacci kai. Ba za a ce je ka yanta bawa ko ka ciyar da abinci ko ka ba da sadaka ko wani abu ba. Muna gane? Abu na ƙarshe, wannan ya nuna cewa babu laifi in mutum ya manta sallah, babu laifi in mutum bacci ya ɗauke shi bai yi ta ba har lokaci ya wuce, wannan babu laifi a kansa. Muna gane? Matsala ɗaya da malamai suke tattauna akan wannan babin shine, shin kana tunawa ake cewa ka je kai sallar, ko kuma ka samu jinkiri babu laifi? Da haka zahaba jamahiru ahli ilmi wa tahqiqi ila wujubi al-mubadarati ila fi'liha. Jumhurin malamai suka ce a gaggawa zaka yi ka je kai, kana tunawa ita zaka je kai, ba za ka yi komai bayan nan. Muna gane ha? Amma Imamu Shafi'i yake ce a kaga su sun ce wajibi ne kana tunawa kawai ka je kai, amma Imamu Shafi'i ce mustahabbi ne, in kana tunawa ka je kai an so haka, amma in ka jinkirta babu laifi kamar yadda Imamu Shafi'i ya faɗa. Amma dai ina ganin jumhur kamar sun fi gaskiya a cikin wannan magana. Allah ya sa mu dace. الحديث السادس عشر بعد المئة عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه أن معاذ بن جبل رضي الله عنه كان يصلي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم العشاء الأخيرة آخرة ثم يرجع إلى قومه فيصلي بهم تلك الصلاة. Wannan hadisin Bukhari ne da Muslim, wanda hadisin ya gabata a baya, shi sa nan malam bai takrijin sa ba. Abinda hadisi yake cewa, dama wannan babu da muke karanta babu ne da ya tattaro matsaloli na sallah daban-daban. Mun yi sanyaya azhar, mun yi daina magana, Gashi wannan mun zo mun yi na mantuwa da bacci. To nan kuma ana so a gaya ma ya halatta mai farilla ya bi mai nafila, mai nafila ya bi mai farilla. Kaga shi ma wannan ai matsala ce a cikin sallah. Cewa lalle Mu'az bin Jabal kana yusalli ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al-isha al-akhirah. Yana yin sallar isha'i tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, thumma yarji'u ila qaumi, daga nan sai ya koma gurin mutanensa. Fa yusalli bihim tilka sala, kuma sai musu wannan dai sallar isha'i. An gane? Kamar mi sallar isha'i a nan, sai ka koma unguwa kuma sai kai limancin sallar isha'i. A ce nan bajin masallacin Annabi sallama ne nan. Idan ya sallah tare da Annabi, ya bi Annabi a matsayinsa na limami, shi ko mamu, shi Mu'adh bin Jabal. To in ya koma unguwarsu kuma sai yi wa sai mutane limanci. Kaga dai ɗaya farilla ce, ɗaya nafila, dan ba farilla guda biyu. Kuma ka san wacce da Annabi sallama ita ce farilla, wanda ya je zai mutane ita ce nafila. Kaga su suna farilla sun bi mai nafila. Ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta. Shi ilimi a hankali yake bin shi, ba za ka kawai ka ce ba a yi ba. Mai yiwuwa zuwa kai karanta wani littafi da wani ya ce ba a yi, to nan a sunnar Annabi, a hadisin Annabi ana yi. To waye kai Annabi? To da haka duk wanda bai kai Annabi ba, magana sa kawai ta tashi daga aiki inda ta Annabi ta zo. Muna gane ha? Shi sa za ga manyan malamai magabata kullum suna faɗa su ce idan sahha al-hadithu fa huwa madhhabi. Ko da mun yi wata fatawa amma sai hadisi ya inganta, to shine mazhabin mu, shine mazhabin mu. Kuma za ga tun da kan sahabbai, in mutum ya zo ya faɗi wani ra'ayi, ana gaya mai hadisi sai ya saduda. Sai na Abakar, wata mata ta zo tana neman gadon jikanta, sai na Abakar ya ce baki da gado. Wanda daga cikin sahabbai, ina jin Al-Mughira ibn Shu'ba ko Abdullahi ibn Rawaha, ya miƙe ya ce a'a, ina nan manzala sallama ya bata sudusi. Waye zai bayar da shaida akan haka? Al-Mughira ibn Shu'ba ya ce ni ma ina nan manzala ya bata 1 over 6. Sai na Bakar ya ce dama wannan ra'ayina ne, wannan shine shari'a, shine addini na dawo kansa. Muna gane ha? In mun kalli abin da ya faru a cikin littafin Muwatta na mutum ya tashi da janaba zai yi azumi, da Abu Hurairah na fatawa ba za yi azumi ba, amma sai da aka je aka tambayo matan Annabi Aisha da Ummu Salama, suka ce manzo Allah yakan yi wayi gari da janaba ta iyalinsa, ba ma wai ta mafarki ba, kuma Annabi sallama kuma yayi azumi. Ashe ko ka tashi da janaba yanzu zaka yi azumi, zaka yi sahur in kana so. Bayan ka yi sahur kai wanka ka je masallaci kai sallah. Sahur yayi ko bai ba? Yayi. To haka ake addini. Wannan hadisi namu koyi abu biyar. Abu na farko, jawazu tasmiyatil isha'i bil isha'i al akhirah. Ya halatta ka kira sallar isha ka ce mata al isha'ul akhirah, wannan ya halatta. Abu na biyu, hirsu sahabati alal ikthari min murafaqati rasul sallallahu alaihi wasallam wal akhdhu an, wato kwadayin sahabbai wajen wato son kusantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wal akhdhi anhu, da kuma karɓar hadisi daga gare shi. Abu na uku, jawazu salatil muftarid khalf al mutanaffili, halaccin mai yin sallar farilla yabi bayan mai nafila, ya halatta. Abu na biyu, na huɗu, makanatu Mu'ad inda qaumi, matsayin Mu'ad a wajen mutanen sa, limamin su ne, jagoran su ne, saboda shi malami ne, ko a cikin sahabbai Mu'ad ibn Jabal malami ne. Abu na biyar, jawazu ta'khiri salati ila an yahdura al-imamu ma lam yafut waqtuha, halaccin a jinkirta sallah har liman ya zo, matuƙar lokaci ba zai fita ba, har liman ya zo. Masallacin mu ne na sunna, wani abu da wani abun inda an ce addini ne bid'a ne, bayan an sa lokaci kuma a ce lokacin jiyar liman minti 5. Ana ka taba ganin wannan lokacin jiran liman minti 5 a ina, a wani hadisin? Wa ya ce ayi? Za a jira liman ne inda lokaci bai fita ba, liman ya zo ya shiga a yi sallah. Amma mu yanzu daɗi limanci ne, ko yana na'ibi sai ya jira shi, ko yana na'ibi sai ya jira shi, in ba zai zo ba sai kira na'ibi ya gaya mai kai sallah. Haka ake yi saboda a nuna shugabanci da jagoranci. Amma masallacin mu da yawa na Ahlus sunna ba haka ba ne. Kafin liman ya zo ne dama wani leƙa ma yake ba so liman ya zo dan shi ya shige. Sai ka tsaya wai menene A cikin limanci wani gurin za ga har rigima ake akan limanci ba. Daga ran da waɗansu mutane suka ce ma kar kai musulunci ka daina. Me a ciki? Ba inda Allah ya sa sharaɗin sai ka zama limami zai karɓi sallarka. Bal ma ka zama a cikin mamu ya fi ikhlasi. Saboda in kana limami a gaba kila za ka ɗan canja murya don a ce wannan akwai wannan ya iya taganni bil qur'ani. Kila ma ka zo yin sallah ka shiga can ciki don a ce wannan ƙwaro ne, can ciki ma yake shiga. Duk shaɗan sai zai ɓata ma aiki, amma kana mamu ba wanda ya san ma kana nan. So da yawa mun fi damuwa da abubuwan da za a gani. So da yawa mun fi damuwa da abubuwan da za a gani. Wani yanzu in ka same shi rabansa da ya sallah cikin dare ya roki Allah ya manta, saboda wannan ba a gani. Wani yanzu rabansa da ya azumin Litinin da Alhamis ya manta, saboda me? Ba a gani. Wani rabansa da ya salatu duha ya manta, saboda me? Ba a gani. Da abubuwan da ake yin su a ɓoye to ba ma dagewa da su, amma wanda ake yi a fili muna dagewa da su. Shi sa za ga, bari mana misali yanzu da karatu da lakca, wanne fi cika? Da kun san mai sa lakca ta fi cika? Saboda za a cashe wani a mai raddi. Amma karatu ilimi ne, a tattauna matsala kaza, malamai sun yi saɓani kaza, ga wacce ka gane wannan, to mutane ba sa so, ba sa so. Wanda kuma da wannan ake yin ilimi. Tunda muka fara wannan littafin, ina jin mun yi hadisi na 117 yanzu, hadisi na 116, amma ba abin da muke tattaunawa sai me? Sai ilimi, sai sallah, sai tsarki, sai alwala. Saboda wannan shi yake da alaka da lahirarka. Amma da zaka zo ka ce za a yi lacca ranar Lahadi a masallaci kaza, taken lacca ƙaryanku 'yan Shi'a, don za zo a cika, ko karan bana shi ke maganin zoman bana, yanzu a cika. Ko ba za mu yadda 'yan hakika ba, to yanzu a cika. Amma ilimi da mutum zai ringa ta'ammuli da shi yau da gobe, to ba kowa ba, ba kowa ba. Shi yasa za ga malamai sun kasu gida biyu. Yanzu akwai malaman midiya, wani bai da majalisin da yake karantar da ahalari, amma duk abin da ya faru na siyasa ko abin da ya faru na yau da gobe, to yanzu zai zo ya kafa kyamara ya yi bayani yana zage-zage. Amma da zaka ce mai ga Umdatul Ahkam zo ka sa mana a masallacin mu, ba zai iya ba. Ga littafin Akhdari mana, ba zai iya ba. Amma irin wannan kuma sai ga ya samu manyan malamai, ba ma irin almajirai ba, manya, ya zazzage su. In zai magana ba sai ya ce jahilai ne. To ina al'umma za ta zama? Dole sai an ba abu a hankali. To wannan matsalar malamai sai suka yi saɓani akan cewa shin ya halatta mai nafila ya bi mai farilla ko mai farilla ya bi mai nafila? Malam ya ce dhahaba jama'atun minhum, jama'a da yawa daga cikin malamai sun tafi akan cewa su waye su? Sune Malik wa Abu Hanifa wa Ahmad ila adami sihhati dhalik. Da Imam Malik da Abu Hanifa da Ahmad ibn Hanbal suka ce a duk in dai mai nafila mai farilla ba ce ba, in mai farilla mai nafila ita ma ba ce ba. Wasadallu bi qawlihi ta'ala, sun kafa hujja da faɗin a bi qawlihi sallallahu alaihi wasallama, sun kafa hujja da faɗin manzo sallama, inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bi fala taktalifu alayhi. Kada an sa muku limami ne dan ku koyi da shi, to kar ku saba masa. Sai suka ce in kai nafila zaka yi, shi zai farilla, to ka saba masa aniya da ka sallah ba ba. To amma wa dhahabat jama'atun ukhra minhum ash-Shafi'i wal Auza'i wa Abu Thawr annaha tasihhu. Sai dai da Imam Shafi'i da Imam al-Auza'i da Abu Thawrin sun ce a sallah ta yi. Wasadallu bi hadith al-babi huwa nassun fil mas'ala. Sai suka kafa hujja da wannan hadisin da muka karanta, suka ce nassi ne akan mas'alar, domin kuma ya fito fili a cikin sa, nassi ne akan mas'ala. Fa inna Mu'adan kana yusalli al-faridata kalfa an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi masjidi. Mu'adh fa yana sallah ne a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma a masallacin manzo sallama. Thumma yadhhabu ila qaumihi fa yusalli bihim, sannan ya tafi gurin mutanen sai musalla.
Wala shakka anna ahda salatayhi naflun, ba makawa ɗaya daga cikin sallar nafila ce. Wa hiya akhir, ita ce ta ƙarshe saboda fuskokin da muka ambata. To nan abin da za mu duba, da Malik da Abu Hanifa da Ahmad ga abin da suka ce, Shafi'i da Auza'i da Abu Thawr ga abin da suka ce. To amma su Shafi'i su suke da goyon bayan hadisi akan mas'alar, na kaga su ne da gaskiya, kuma ba tare da kare na su Maliku ba. Haka ake addini, wane ya ce, wane ya ce, ba rigima. Shi sa Allah ce ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula, sai ce ulil amri minkum. Ku bi Allah, ku manzon Allah, ku bi ulil amri a cikin ku. Suwaye ulil amri? Su ne al ulama wal umara, malamai da shugabanni. Sai Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in, in kun yi ja'in ja a cikin wani abu, to nan ga ja'in ja. Shin in mutum ya bi mai farilla tayi, in mai farilla bi mai nafila tayi, ko ba te ba? Su Maliku sun ce ba te ba, su Shafi'i sun ce ba te ba. To kuma ga hadisi, kaga nan an samu jayayya, sai a mai da shi cikin littafin Allah, cikin sunna. Ibn Kathir ya ce zuwa ga Allah shine zuwa ga littafin Allah, zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shine zuwa ga sunna. To a sunna ga hadisi ya ce za a iya yi, na haka duk maganar wani ba za a yi ba, maganar manzon Allah ita za a bi, dan shine zama wajibi ka bi shi. Dala mun gane? To da haka ake addini. In ka fahimci addini a haka, to za ka samu sauƙin rayuwa. Muna gane ha? To kuma wannan me zai nuna ma? Wannan zai koya ma wato gane daidai da ba daidai ba ko a yau da gobe. Kullum a matsayinka na musulmi ka ringa ƙoƙari kana bin gaskiya a komai, ka ringa kwatanta gaskiya. Muna gane ha? Yanzu ka ganin da ka ɗauki ra'ayin su Shafi'i, ai ba zagin su Maliku kai ba. Me yasa ka zaɓi su Shafi'i? Saboda suna da hadisi. Me yasa baka bi su Malik ba? Saboda fitawarsu ta saba ma hadisi. To haka ake so. Wannan ne zai sa ka zama adali a cikin al'umma. Shi addinin musulunci ko ina da ka sani su ake kai taharrin gaskiya ka bi. Me yasa lokacin da wannan matar Makhzumiyya ta yi sata, sai aka ringa neman a zo gurin Annabi sallama, tunda kyakkyawa ce, tana da matsayi, a roƙi Annabi ya ƙyale ta. Manzala sallama da aka tura Zaid, a Usama ibn Zaid, aka tura Usama ibn Zaid, ya ce kai ne zaka zo ka ce ka nemi ceto a cikin haƙƙi daga cikin haƙƙoƙin Allah? Yace law anna Fatimata binta Muhammadin sarakat laqata'tu yadaha. Yace da Fatima ce, a ce Fatima yar Muhammad sallallahu alaihi ta sata, sai na yanke mata hannu. Ma'ana manzo Allah ba zai bi yarsa ba, zai bi shari'a. To a komai na rayuwa haka ake yi. Komai da ka sani, in kana adalci Allah zai kasance tare da kai, amma in baka adalci wallahi Allah zai baka, Allah zai baka. Shi sa duniyar nan wallahi sai mun bi ta hankali. Wato wani hadisi na Annabi sallama mai hadarin gaske, mai hadarin gaske. Hadisin yana cikin Musnad na Imam Ahmad da wasu daga cikin ashabu sunan. Manzo Allah ya ce man kanati dunya hamma, duk mutumin da ya zama shi kullun a duniya duniya kawai yake nema, to farraqa Allahu alaihi amra, Allah sai ya tarwatsa al'amuransa. Ya ji nan ba biyan buƙata, ya ji nan ba biyan buƙata, ya ji nan ba biyan buƙata. Sannan wa ja'ala faqrahu baina ainihi, sai Allah ya sa mai talaucinsa a tsakanin idanunsa. Duk abin da ya samu wallahi baya ganin cewa yana da wadata. Kyakkyawan misali da zaka fahimta, ka ɗauki ɗan siyasan mu, shugabanni. Mutum yana da biliyan 1 amma bai da kwanciyar hankali. Yana da biliyan 10, ni ma yake ƙara samun wata kujerar don ya ƙara cin haram. Iya da biliyan 100, ni ma yake ƙara samun wata damar ya ƙara cin haram. Bai da matsalar gida, bai da matsalar mota, bai da matsalar kuɗin makaranta, bai da matsalar sutura, bai da matsalar jari, amma sai ya irin waɗannan abubuwan. Kaga Allah ya sa mai talauci a idansa. Sannan kuma walam ya'tihi min ad-dunya illa ma kutiba la, ita duniyar ba za ta zo masa ba sai iya abin da Allah ya rubuta mai a kaddara. Da ma yayi haƙuri da za ta zo masa. Amma ya ce man kanatil akhiratu niyyata, duk wanda ya zama kullun lahira yake dubawa, jama'a Allahu lahu amra, sai Allah ya tattara ma al'amuranka a waje ɗaya.
Kuma wallahi malam, haka rayuwa take. Za ga Allah ya tattara ma kai hatta ayyukan alkhairi, sai ga Allah ya hore ma kana yin su ko da yaushe. Na taba gaya wani, na ce kagan nan ni zan iya kwana 2 ban fito da gida ba. Na farko dai dama ni ba ca ne sai na yi kuɗi ba. Ni inda zan ringa ci ina sha, in yi bacci, rashin lafiya ta zo in samu magani, in yi rayuwa, to alhamdulillah. Sai in zauna a gida ban yi kwana 2, daga ne karatun Qur'ani sai ne bacci, sai da hira da iyalina, sai ne karatun littafi. Allah ya tattara ma al'amuranka a waje ɗaya. Kuma duk talaucinka a duniya sai an samu wanda ka fi shi wadata. Kuma duk kuɗinka sai an samu wanda ga wani ya fi ka kuɗi. To me ne damuwa? Ka ce dole sai na samu kaza. Wa ya gama za ka daina duniya? Ka sani ko gobe za ka mutu? Ba ka sani ba. Domin ina da ɗan uwa, ba a fi sati 2 ba an hira da shi, an yi komai, ya kwanta, da safe kawai ya mutu. Ga wasu kawai aka zo aka ɗauka. To ya ce ma kai ba za ka irin wannan mutuwar ba? Kana da tabbas ne? To sai Allah ya haɗa ma al'amuranka a waje ɗaya. Sannan sai Allah ya sa ma wadatar zuci, abu kaɗan sai ya wadace ka. Sannan kuma duniyar za ta zo ma tana ƙasƙantacciya. To da haka ku matasa ne, duk wani matashi to yanzu ya kamata ya gina rayuwarsa. Kuma wallahi shawarar da zan ba ku, gina rayuwarku da abu uku: karatun boko, karatun addini, sana'a. Karkare da sana'arka, wani irin ta yake nema ya rasa. Karatun boko, karatun addini, sana'a. Domin wannan su ne abubuwan da za su tallafe ka lokacin da ka riga ka girma. Duk wani abu da ake yi na duniya akwai ranar da za a daina shi. In bal kake akwai ranar dainawa, in fim kake akwai ranar dainawa, in waƙa kake akwai ranar dainawa. Duk wani abu da ka sani akwai ranar daina shi. In kai classroom teacher ne ko lecturer ne kai, akwai ranar dainawa. In medical doctor ne kai, akwai ranar da zaka daina. In lawyer ne kai, akwai ranar da zaka daina practice. Amma ba yadda za a yi ka rayu rayuwa mai kyau lokacin da kake da yaro kuma ka girma Allah maɗaukin sarki ya tozartar da kai. Allah ba sunnar Allah ba ce. Kuma hatta rayuwa in ba mu zama masu adalci ba, to sai mutane su raina ka. Ana son in mutane suka yi abin kirki ka yaba, a daidai lokacin da suke yin abin da ba na kirki ba kuma ba ka yaba. Ɗazun na gida na buɗe waya haka sai na ga Malamin Daura yana wani bayani. Bayanin, ka cire siyasa a gefe, abu ne mai kyau. Akwai yara da suke kwana akan titi ba a san 'ya'yan waye ba. Da gwamnatin Kano a ƙarƙashin Hisba ta Aminu Daurawa sai suka ce yaran nan a binciko a ga su nawa ne. Aka binciko a ga adadin yaran. Ba a tsince yaran gaba ɗaya ba sai da aka tanadar musu katifa da bargo da fulo da gurin da za su kwanta da abinci. Sannan sai aka bi su aka tsince su yaran nan, sai aka zo a killace su. Kamar yadda Malamin Daura ya faɗa, za a tantance iya 'yan Kano da wanda ba 'yan Kano ba. Wanda ba 'yan Kano ba, ƙila 'yan Katsina ne, 'yan Kaduna, 'yan Yobe, 'yan Maiduguri, 'yan Bauchi, 'yan Jigawa da irin su Gombe. To za a nemi iyayensu ta hanyar gwamnoninsu. Saboda in ka ce mu kira iyayenka ba su iyayen ƙara sako su za su. Wanda suke buƙatar karatu za a sa su a karatu, wanda suke buƙatar sana'a za a yi musu sana'a. To wannan aikin ka kalle shi haka, aiki ne mai kyau fa mai kyau ba ne? Aiki ne mai kyau. To a matsayinka na matashi so ake kai promoting wannan, ka yada, kuma kai addu'a ta alkhairi cewa Allah maɗaukin sarki ya sa wannan abu ya ɗore, kuma Allah ya sa ya zama sakamakon su shine gidan aljanna. To kuma wannan in wata ran aka yi ba daidai ba sai ka ce ba daidai ba ne. Shine adalci. Wannan abu ne mai kyau. Ya za ka haifi ɗa kawai ka sake shi? Tsakani da Allah wannan adalci ne? Ka haifi ɗa kawai ka sake shi a titi? Babu adalci a nan. Allah zai tuhume ka ranar alkiyama haƙƙin wannan yaron naka. Za ka ciyar da shi gwargwadon ikon ka kan ka'idar liyunfik zu sa'atin min sa'ati.
Wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Ka ciyar da 'ya'yanka gwargwadon ƙarfin da Allah ya baka. In kana da wadata, a ga wadata. In ba wadata, ce da su gwargwadon yadda Allah ya baka. Amma kawai sai mutum ya haifi 'ya'ya, kawai sai ya sako su titi. Tsakani da Allah, wannan adalci ne? Kai wa ɗanka adalci? Ba daidai ba ne. Shi yasa in mata ɗaya ce ƙarfin ka, kakka wuce. Ka tsaya iya mata ɗaya. Ta haifi ma 'ya'ya biyar, shida, da ku ringa controlling su, kuna ɗaukar nauyinsu. In kana da halin zuwa ta biyu, ka je ta biyu. Amma ka sani responsibility mata ɗaya ba shine irin na mata biyu ba. In kana da halin uku, kai uku. In kana da halin huɗu, kai huɗu. Amma in baka da hali fa, kar kai ɗaya ma. In baka da hali, kar kai. Dan Allah ce wal yasta'fil ladina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli. Wanda ba su da wadatar da za su yi aure, su kame, kada su yi zina har Allah sai ya wadata su. Amma shi Bahaushe, in dai za a je majalisar nan, ai ni mata na huɗu, ƴaƴana 30. To matan ka ƴaƴa 30 da kake musu me? A ina ƴaƴanka suke karatun boko? A ina suke karatun addini? Ƴaƴan na 30 hafizai nawa ne? Masu digiri nawa ne? Masu masters nawa ne? Wanda suke secondary school nawa ne? Kawai sai dai kurin an haife su an zubo su akan titi. Wannan zalunci ne. Allah ya shirya da mu. الحديث السابع عشر بعد المئة عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كنا نصلي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في شدة الحر، فإذا لم يستطيع أحدنا أن يمكن جبهته من الأرض بسط ثوبه فسجد عليه. أخرج هذا الحديث البخاري في كتاب الصلاة وكتاب مواقيت الصلاة وكتاب العمل في الصلاة. وهكذا رواه مسلم، أخرجه مسلم في كتاب المساجد ومواضع الصلاة. Wannan hadisin idan mun kalla daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, ya ce kunna nusalli ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi shiddatil har. Mun kasance wata rana muna sallah tare da Annabi a cikin tsananin zafi. Fa idza lam yastati ahaduna an yumakkina jabhatahu fil ard, idan ɗayan mu ba zai iya ba saboda zafin rana, ba zai iya sa goshin sa a ƙasa ba, basata thawbahu, sai shimfiɗa rigarsa, fasajada alai, sai sallah akai. Mutum da ya zo nan akwai zafin rana, in ya sa goshinsa, sahabbai ne suke wannan, sai mutum ya ɗauko rigarsa sai ya tattara, sai ya shimfiɗa, sai ya sujada a kai. Amma za ga wani a masallacin Juma'a kan kwalta ko shi mai imani. Wannan ba imani ba ne, taurin kai ne. Zahirin taurin kai kenan. Shi imani shine ka bi shari'a. Ka zo za ka yi sallah, takalminka sashi a gurin, yi sujuda a kai. Yayi, saboda saman takalminka mai tsarki ne, ƙasan ma ba tabbas. Ko kana da wani littafi ka to daga makaranta, sashi a kafa a ƙasa kai sujuda a kai. Amma ka ɗauki goshinka a kwalta saboda tsabagen kai muslimatin muminat, ba daidai ba ne wannan. Ga sahabbai in sun zo za su yashi ne fa nasu, ba kwalta ba, amma sai mutum ya sa rigarsa sannan sai sujuda a kai. Da Allah mun gane wannan. Fikin wannan hadisi cewa annan nabiyya wa ashabahu kanu yuhafizuna ala ada'i salawati awwala awqatiha wa huwa al-afdal. Annabi da sahabbai suna ƙoƙarin yin sallah a farkon lokaci, kuma shine yafi. Na biyu, anna waqt adh-dhuhri fi shiddati al-harr ba'da zawali ash-shams an kabidi sama. Lokacin azhar na asali shine rana tana yin zawali daga tsakiyarta, to lokaci yayi, a lokacin za a yi sallah. To sai dai kan mu manta annabi ya ce mu sanyaya. Shi sa waɗansu suka ce sanyayawa shine ku shiga inuwa, wasu kuma suka ce a sanyayawa shine ku ja lokacin. Abu na uku, hirsu sahabati ala ada'i salawati ma'ahu alaihi salatu wasalam. Kwaɗayin sahabbai na son kullum su zo su yi sallah tare da annabi sallama. To ya ko mu ne a ce ma ga annabi a gari, muna gane ha? Kuma lokacin sallah sai ka je masallacin wa? Ai ba zai yi ba. Masallacin Annabi zaka je kai sallah, sai dai in ba zai yi aje ba. Shi sa in naje umara ko aikin hajji nake mamaki, sai in ga Laraba unguwannin su suke sallah. Ga harami yadda za ka yi sallah a baka ladan dubunnai, Amma sai ga kawai Balarabe unguwa yana sallah. Amma mu sani ba kuma yasa abin da yasa muke naci, ina jin dan mun san idan kwanaki za mu tafi. Amma sallah a cikin haramin Makka da haramin Madina ai ba ma daidai take a gurin a ko ina ba. Kai zama ma a ciki. Wato aka ringa jin wani nishaɗi da shauƙin ibada. Allah ya ba mu ikon koma. Wanda ba su je ba kuma Allah kai su. Ko kuma kura. Abu na huɗu, jawazu sujudi ala ha'ilin, halaccin yin wannan sujada akan wani abu da yake tsakaninka da ƙasa, shine ha'il. Li maslahati sala, saboda maslahar sallah, wa daf'il adha min bardin aw harrin aw ghairihi ma, ko dan kawar da abin da zai cutar da kai na zafi ko na sanyi. In guri ne da ake yin suno da kankara, kaga sai ka ɗora takalminka sai kai sujuda akai dan kar ka sa sanyi ya kama ka. Abu na biyar, al-aslu fil musalli mubasharatul abdi bi jabhati wa yadayhi wa rijlaihi duna ha'il. Asali a sallah shine hannunka ya taba ƙasa, goshinka ya taba ƙasa, kafarka ta taba ƙasa, shine asali. Amma dalili yasa an sa shimfiɗa, wannan babu laifi. Abu na gaba, al'amalul qalil li maslahati salati jaizun la haraja alayhi. Yin aiki dan kaɗan dan gyaran sallah babu laifi, domin sa wani abu kai sujada akai, ai kaga aiki ne a cikin sallah. Abu na bakwai, alhadithu lahu hukmun raf'i. Wannan hadisin hukuncinsa hukuncin raf'u. Mai raf'u? Ma'ana ɗaga shi zuwa ga Annabi sallama. Sannan abu na takwas, wujubu tumaninati fi salah, wujubu tumaninati fi salah, wajabtin nutsuwa a cikin sallah. Malam ya ce hadal hadithu la ta'arada bainahu wa bain hadith al-ibradi. Kaga hadisi na farko ce ka sanya ku sanya sallah ko, kuma gashi an ce sun yi a tsananin rana, sai ya ce babu saɓani. Babu saɓani, saboda shi ibradi ana neman a tafiyar da zafin ne gaba ɗayansa. Allah ta'ala ya samu dace. Amin. الحديث الثامن عشر بعد المئة، عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يصلي أحدكم في الثوب الواحد ليس على آتكه منه شيء. Imam al-Bukhari ya fitar da shi a Kitabu Sala, haka Muslim ya fitar da shi a Kitabu Sala. Muna gane ha? Tunatarwa akan wannan hadisi, za ga an ce ala atiqihi ko? Haka mai Umda ya kawo, amma yadda yake ala atiqaihi shine daidai, kamar yadda yake a cikin Muslim da kuma da yawa daga cikin nusak na Imam al-Bukhari. To wannan hadisin na Abu Huraira, manzo Allah sallama yake cewa la yusalli ahadukum fi thawbil wahid, la yusalli ahadukum fi thawbil wahid, kada ɗayan ku yi sallah da tufa guda ɗaya. Me yake nufi? Tunda kaga su idhar shine kwarjalle ko rida shine wanda saboda suna amfani da mayafai guda biyu, ɗaya ɗaura shi a nan, ɗaya kuma a rufo shi. Wanda aka rufo shine mai rida, wanda aka ɗaura shine mai izar. To abin da ake so, ba za ka je ka ɗauro ƙwaya ɗaya ba kawai saman ka babu komai ka zo kai sallah haka, shine Annabi ya hana. Laisa ala atikaihi minhu shay, ya zama babu wani abu a cikin kafaɗanka, kawai iya nan ka rufe zuwa ƙasa. To ba za banza Allah ya hana ka. Ko dai in babba ne ka sakalo da shi ta haka, wannan gurin ka sakalo da shi ta haka, ka ɗaure haka, kaga an samu a nan, an samu a nan. Ko kuma namu ne normal, kaga riga da wando ko ina ya samu. Lala mun gane? To malamai suka yi saɓani, halin nahyul warid yaqtadi tahrim aw litanzihi? Hanin da aka yi cewa kar ka daura guda ɗaya a iya kasan kanan ɗinka babu wani tufafi, shin haramun ne? An ce haramun ne aka yi haka, sallah ba ta ba. In an ce litanzihi ne, sallah ta yi, amma da za a gyara da yafi. Malai ce dhahaba aktharul fuqaha'i an yada al musalli ala atiqi shay'an la yajib wala yushtarat li sihhati salati li'annahuma laysa bi'awra, li'annahuma laysa bi'awra. Malamai suka ce a'a, sanya wani abu a nan akan ba wajibi ba ne. To kaga hanin ya zama hani ne mai na tanzihi. Yace kuma ba a shar'anta cewa sai ka yaka sallah ba, domin ka faɗa ka ba al'aura ba ce. Inda yake al'aura shine cinyarka. Ita ma cinya wasu hadisan sun nuna ba al'aura ba ce. Muna gane ha?
Da yasa ka kalli fiqh sunna na Sayyid Sabiq, ya kawo hadisai guda huɗu. Biyu suna cewa cinya al'aura ce, biyu suna cewa cinya ba al'aura ba ce. Muna gane ha? Abinda malamai Albani ya amfani da shi cikin Tamamul Minna ya samu da tarjihi tsakanin hadisan guda masu ke wannan, ya ce gatti faki zai kafa inna faki zai na auratun, ka rufe al'aura cinya ka domin cinya al'aura ce. Kuma ga hadisi manzo Allah yana wani magana yana taɓa mai cinya, inda cinya al'aura ce ba zai taɓa masa ba. An gane? To wannan yasa sai malamai suka ce akwai ka'ida da ake hukunci da ita, ake gina hukunci da ita: alqawlu muqaddam ala al-fi'li, sannan al-muthbitu muqaddam ala an-nafi. Alqawlu muqaddam ala al-fi'li, in an samu nassi guda biyu, wannan qawlu ne na annabi, wannan fi'lu ne na annabi, to ana gabatar da alqawlu akan al-fi'lu. Da yana magana da wani na ta mai cinya, wannan menene? Fi'lu ne. Amma da ya ce gatti fakidhaika fa innal fakhizaina awratun, wannan menene? Qawlu ne. Kuma alqawlu muqaddam ala al-fi'li, kaga wannan cinya al'aura ce kenan. Sannan suka ce al-muthbitu muqaddam ala an-nafi, ita ma ka'ida ce wannan. Nassin da ya tabbatar da abu shi ake gabatarwa akan nassin da ya kore. Nassin da ya nuna cinya ba al'aura ba ce, ai ya kore cinya al'aura ce. Nassin da ya tabbatar da cewa cinya al'aura ce, shi kuma ya tabbatar, ta haka shi za a tabbatar ba wannan ba. Allah ya sa mun gane. Wannan yare ne na malamai, kuma da haka ake fahimtar sa. To ina ganin an namu minti guda 3, ina ganin a nan za mu takaita, sai mu tashi hadisi na 119 idan Allah kai mu sati mai zuwa. Abin da na faɗa zama daidai, Allah ba mu lada, wanda dai kuskure Allah mana afa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A zan zo ne wani bayani kaɗan, ban sani ba ko sai mun yi kiran sallah ko kuma yanzu.